Duk wanda ya shigo jam'iyyar APC, kafin ka zo jam'iyyar APC, ko gwamna ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko sanata, da akwai wani yanki na aljihunka da ake cika ma. Idan an gama cika ma wannan abin, to kowane ne ya sa ransa ba lallai ya takara ba. Muna gani da ranmu da lafiyarmu a jihar Legas, Bola Ahmed Tinubu yana jihar Legas, yana gwamna, yana jagoran jam'iyyar APC. Tsohon gwamnan jihar Legas ya zo yana takarar gwamna, kuma gwamna ne a lokacin, karin gwamna, aka kare shi a primary election. Shi sa shi Bola Tinubu ga baki ɗaya, dukkanin wanda ya san Bola Tinubu, ba wai ka ɗaura yaƙini akan abin da kake tunani zai mashi. Da farko, a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, muna amfani da wannan damar mu gode wa ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni, Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji, bisa ƙoƙari da hidima da ƙoƙari da ake akan al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, da babban burinsa da kullum hidimarsa da taimakonsa, ya za a ƙaramar hukumar Tarauni a yi nasara, ya za a taimaki al'umma, ya za a hidimta wa al'umma. Wannan irin abubuwan da yake za ga ya bambanta da tsohon wakilin ƙaramar hukumar Tarauni, wanda irin ayyukansa yawanci shi aiki ne wanda idan ya faɗa na cikawa. Kuma maganganun malam, kafin ka ga malam ya faɗa ma magana guda biyu wacce za ta zamanta kansil, za ka ga abu ne mai dogon sha'ani. To muna gode masa akan wannan ƙoƙari da ya yi na hidimta wa al'umma da kuma kullum ci gaba ba illa duk sati da malam yake ƙoƙari ya zo jihar Kano don ya gana da magoya bayansa, don ya gana da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, a jiyo menene matsalolin jihar Kano, menene matsalolin ƙaramar hukumar Tarauni, nan a tafi sama garin Abuja a je a ga me dace don a zo a sake yin shi a sati idan an sake dawowa. To duk irin wannan abubuwan abu ne wanda zaka duba duk yawanci waɗanda suke neman takara yanzu, kamar idan ka ɗauko Hafizu, wanda mutum ne zai iya samun wata 2 ko wata 3 ma bai zo Kano ba, saboda shi babu ruwansa da ɗan Kano. Ka san shi duk wanda aka ce an haife shi a Abuja ko kuma ka haife shi a irin su Kogi, su Enugu, to za ga yawanci kafin ka sake ganin shi ko ka gan shi a Kano, to abu ne mai wuyar sha'ani. Shi kuma mutum ne wanda
dama hakan fa zo Kano yayi mulki kuma ake ta alasan barka.
To ai dama jihar Kano ai ta saba iban baki, da akwai waɗanda iyayensu diga jirgi suka biyo ana aiki suka zo kuma suka zo suka mulki jihar Kano, da akwai wanda iyayensu aikin ɗan sanda suka zo suka mulki jihar Kano, da akwai wanda iyayensu wani aikin gwamnati suka zo suka mulki jihar Kano. Duk irin wannan ne shi yasa ita jihar Kano
da kake tallatawa shi dan jihar Kano?
A malam, ai shi haifaffen karamar hukumar Tarauni ne. Shi ko idan ka ɗauko Hafizu, ai magana ce ta ba a cewa komai, lokaci dai lokaci alƙali. Amma idan ka ɗauko talakawan karamar hukumar Tarauni, sun riga sun fahimci ina harkar nan ta dosa, kuma ya dace a yi, kuma ina ne ma ya kamata a yi. Amma abun farin ciki, abun murna, idan ka duba irin kullum ayyukan da malam yake yi yanzu a kwana-kwanan nan, idan ka duba Hafizu, za ga Hafizu ya rasa ma me yake yi mai daɗi, sai ɗauko wata hira ya zo, wasu yara sun je wajen shi yake musu maganganu wanda ga baki ɗaya maganganun suka sauɗe ma daga kan hanya, wanda kana magana za a jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da wasu. To duk wannan rigimar ma ta ƙare. Ƙarshe in ba a da gaske ba, ƙarshe za a ga abin da dai ba a tunani. Kuma ka san duk wanda yake da makoma a federal gama, to Allah ba mu aran rayuwa. Shi idan ka ɗauki malam yanzu, kamar yacca ake duk wannan abubuwan yau a federal gama, za ta ba da umarni ne ƙaramar hukumar Tarauni a ba Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji. Jihar Kano kuma lokaci ne zai yi, amma babu wani wanda har gobe, har yau, har gobe jihar Kano take hannunsa irin mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda ko dan ana tunani wane zai zo ko wane zai zo, da a ajiye wannan gefe, lokaci ne.
Ka san fa ita kanta karamar hukumar Taraunin za ta shiga hannun a wanda yake jagoranta, sannan kuma jagoranta shine zai iya yankewa ya zai yi mata takara.
Wane ne jagora? Wane ne jagora ma da farko?
Idan gwamna ya shigo shi ne.
Eh, shine jagora. Shi gwamna shine jagora. Ai jihar Kano gabaki ɗaya, idan jam'iyyar APC ita da gani a hannun Bola Tinubu take. Duk wanda ya shigo jam'iyyar APC, kafin ka zo jam'iyyar APC, ko gwamna ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko sanata, da akwai wani yanki na aljihunka da ake cika ma. Idan an gama cika ma wannan abin, to kowane ne ya sa ransa ba lallai ya takara ba. Muna gani da ranmu da lafiyarmu a jihar Legas, Bola Ahmed Tinubu yana jihar Legas, yana gwamna, yana jagoran jam'iyyar APC. Tsohon gwamnan jihar Legas ya zo yana takarar gwamna, kuma gwamna ne a lokacin, karin gwamna, aka kare shi a primary election. Shi sa shi Bola Tinubu ga baki ɗaya, dukkanin wanda ya san Bola Tinubu, ba wai ka ɗaura yaƙini akan abin da kake tunani
zai mashi. Kuke ta cewa za ku iya samun takara daga sama ne?
Ai abin da isa kake yaƙini ba wai daga sama ba. Idan ka ɗauko wa ya riƙe jam'iyyar APC, wa ya taimaki APC. Da haka mu muna lale marhaban da duk wanda zai zo jam'iyyar APC. Amma lokaci alƙali, ai sai an zo, idan an zo ai sai an ci zaɓen. Ai abu biyu ne har gobe. Shin ka to ɗin, idan ka to shin za a ci zaɓen ko ya ma za a ƙare? Wannan lokaci ne duk zai nuna. Amma ita dai idan ka duba ƙaramar hukumar Tarauni a baya, muna nan da ranmu a lokacin nan Hafizu Ibrahim Kawu, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Profesa Yemi Osinbajo, haka ya samu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gaya masa ga yaronmu muna son a bai tiket a ƙaramar hukumar kaza. Haka dole ana ji ana gani Nasiru Baban La'ila yana kan wannan kujerar, yana jin daɗin ta, kuma yana mutane iya bakin gwargwadon abin da zai iya. Haka aka ɗauke shi gefe, aka komar da shi ɗaki, aka rufe shi. To yau an gama da maganar Nasiru Baban La'ila, an gama da maganar Hafizu. Duk wanda ya je har ka yadda ita ƙaramar hukumar Tarauni tana da wani abu, kar ka yadda ma ka faɗi. In dai an baka tiket ɗin, kar ka yadda ka faɗi. In ka faɗi wallahi ba za ka ci zaɓen ba. Shi kuma yanzu idan ka ɗauki Hafizu gabaki ɗaya duk ya ce zai ya riga ya sakaci, an bashi tiket ɗin farko ya ci tiket, an bashi na biyu ya yi sakaci, ya biyo su Talla Mai Unguwa da wasu 'yan baran da a ƙaramar hukumar Tarauni waɗanda ya biyo waɗannan sun ɗauki jam'iyyar sun wulla ta rami, sun ɗauki jam'iyyar sun siyarwa da 'yan Kwankwasiya ita a lokacin. Yau gashi sun kada shi, sun lalata jam'iyyar, buƙatar sa yau kuma ta dawo, har yana tunani sai ya habaici ko sai ya ci mutunci. Yanzu idan ka ɗauki waɗannan yaran wanda su biyu a kwana-kwanan, idan ka ɗauki yanzu waɗannan yaran a kwana-kwanan nan wanda aka kama suna ta cin mutuncin manyan mutane, dukkaninsu daga baya sai suka zama su ne aminansa, su ne 'yan uwansa, su ne yaransa, su ne abokanansa. To kaga duk mutumin da za a ce wanda zai iya cin mutuncin mai mutunci, wanda zai iya zagin sarki a jihar Kano, wanda zai iya zagin gwamna a jihar Kano, kuma ka ɗauko shi ka ce ya zama naka, wanda zai ɗauki mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar matasa ya ce ya ci mutuncinsa ya zage shi, ka ce yau sun zama duk wa'annan ka wular da su gefe, ka ɗauki wa'annan duk mutanen mutum uku ka ɗauke su kwandam, ba su da amfani, wa'ancan yaran sun fi ma mutunci. Ai lokaci ne zai yi. Amma yanzu da lokaci alƙali, Allah ka ba mu an rayuwa, ana ji ana gani ana kallon yacce siyasa za ta yi. Wallahi malam sai ya zama ɗan majalisar tarayya a 2027 da yardar Allah.